Alhamdulillah, Mr. Bola Ahmed Tinubu sun ƙara tattaunawa da shugaban ƙasa wanda ya sauka, Janar Muhammadu Buhari kenan, ta maganar cire janye man fetur da Mr. Bola Ahmed Tinubu ya riga ya yi, da cewa ya cire tallafin man fetur a wannan ƙasa Najeriya gabaki ɗaya. Janar Muhammadu Buhari ya yi murna da haka, kuma ya fito ya yi magana game da 'yan jaridu gabaki ɗaya. Ya ji daɗin janye wannan tallafi da Mr. Bola Ahmed Tinubu Allah ya nufe sa da yi. Amma mai sauraro, ga cikakken bidiyo yana zuwa ma cikin wannan sabuwar tasha mai albarka. Kar ka manta da danna mana subscribing, sannan kuma ka danna mana ƙararrawar sanarwa, domin shine za ka rinƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mr. Bola Ahmed Tinubu sun yi maganganu game da 'yan Najeriya gabaki ɗaya tare da Janar Muhammadu Buhari wanda ya yi murabus ya sauka daga shugaban ƙasar Najeriya. Har Janar Muhammadu Buhari ya faffaɗu maganganu game da 'yan Najeriya gabaki ɗaya. Mr. Bola Ahmed Tinubu ya ce kar da kowa da kowa kai ya tada hankalinsa game da cire tallafi da ya yi na man fetur gabaki ɗaya. Har ya ƙara da cewa ba dai 'yan Najeriya suna cikin wani hali, talakawa kowa da kowa. Ya ƙara da cewa a yanzu yanzu rigimin da ake yi a wannan ƙasa mai faɗi Najeriya gabaki ɗaya. Ya ƙara da cewa zai ƙara dawo da tallafin man fetur gabaki ɗaya, amma ba yanzu ba. Ran Monday ya ce zai maganganu game da al'ummar Najeriya gabaki ɗaya. Amma dai ga wannan cikakken bidiyo ke zuwa ma cikin wannan sabuwar tasha mai albarka mai suna Arewa Hausa Top TV.
Arewa Hausa Top TV. Danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawa.
Mr. Bola Ahmed Tinubu ya fito yin magana game da man fetur da kuma maganar buɗe boda da aka ce za a yi a wannan ƙasa mai albarka mai suna Najeriya gabaki ɗaya. Dakta Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya je ya nemi Tinubu da su zauna su tattauna domin a bashi Mr. President na kula da ilimi da ma'aikatar ilimi gabaki ɗaya. Har Mr. Bola Ahmed Tinubu ya riga da ya amince game da maganar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso.